Idan za ka yi noma, kana so ka samu albarkar hatsin da za ka shuka, kana so Allah ya baka ya kasance ka samu albarka a wannan hatsin da za ka shuka, ka samu alheri na ban mamaki da ban al'ajabi da yarda Allah subhanahu wata'ala. Abin da ake yi, a samu allo a rubuta iza waqa'atil waqi'a kafa ɗaya dukanta. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba kafiratun rafi'a, dukanta dai za a rubuta kafa ɗaya ake rubuta iza waqa dukanta. Idan aka rubuta kafa ɗaya, sai a samu ruwan sama. Ruwan sama ba wai dole sai na farko ba ko na biyu ko na uku, a ruwan sama kawai, in dai ruwan sama ne zai yi. Ko ina ka samo shi, in ma baka da shi ka nemi wani ya baka, in yana da shi aje ya baka shi, zai yi. Ko yau ɗin nan aka yi shi, ka tare shi kai amfani da shi, zai yi. Ba wai magana dole sai na farko ba ko sai na kaza, a kawai in dai ruwan sama ne, na farkon damuna ne, na tsakiyar damuna ne, yau aka yi shi gobe ne, ko ma yau iri ne dai, in dai ruwa ne na sama kawai zai yi. Sai a wanke wannan rubutun da ruwan sama. Idan aka wanke wannan ruwan rubutun da ka wanke wannan rubutun na izawaka, sai ka ƙara ruwa haka na sama, ka ƙara mai ruwa. Ko da wani ya rubuta maka ya wanke da ruwan sama ya baka, sai ka samu ruwan sama sai ka ƙara mashi ya ƙara yawa, to sai ka aje shi. Idan ka aje shi, duk gonar da za ka yi, misali idan kana da gona da yawa kenan, in kana da gonakai da yawa, to duk gonar da za a je shuka, sai ka zo ka ɗan ɗebi wannan ruwan rubutun, sai ka yayyafa ma wannan irin. Kowane iri ne a duniya za a shuka, ko na dasawa ne, a yayyafa mai a dasa shi, ko na rani ko na damuna. Na imani da Allah da ya halicce ni, za ka ga abun mamaki da ban al'ajabi ƙwarai da gaske. Idan ka yayyafa, sai a gauraya, sai a je a shuka. In na dasawa ne, a je a dasa. Idan aka ce wata gonar ta kama za a yi shuka, nan ma sai ka zo ka ebi ruwan rubutun, sai a yayyafa wannan ruwan rubutun da aka yi. Wannan rubutun da aka yi ya isa, ba dole sai ka ƙara wani ba. Duk yawan gonakanka ya ishe ka, kawai ruwa za ka ƙara mashi, ruwa za ka riƙa ƙara mai, amma ruwan na sama za ka riƙa ƙara mashi dai. Sai ka a riƙa yayyafa duk gonar da za a je shuka irin, sai a yayyafa, sai a gauraya, sai a je a shuka. In wani ma ya zo ya ce maka yana so ka taimake shi da abin da gonar shi za ta albarka, ka dan ɗiba a ciki ka bashi, ya je yayyafa, ya gauraya, ya shuka, duk zai yi. Na imani da Allah da ya harce ni, za ka ga abun mamaki da abun alajabi in Allah ya so ya yarda. A irin da za a shuka dai ake yayyafawa, sai a gauraya, a gauraya. In na dasawa ne kuma, sai a tara shi, sai a ebo ruwan rubutun, sai a yayyafa masa kawai da niyyar shi gaba ɗaya, a gauraya shi, a dan gaggauraya shi dai haka dai, a yayyafa masa dai kawai, shikenan. Sai a je a daddasa. Kowane iri ne, ko na shukawa ko na dashe ko ma menene dai a duniya wanda za a dasa a ƙasa dai ya fito, ko bishiya ce. Kariya ne kenan in Allah ya so ya yarda. In ka ji na ba da magani, kana buƙata ka ɗauka ka amfani da shi, ko kai lakin wasu ɗaya ubansu ɗaya a wurin ya babu izini sai an yi wani abu, ka ɗauka albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan shiga wani bidiyon ci gaba da ba da so bai zai Allah yarda. Ya Allah, yana addu'a ga al'umma na mana Najeriya da mana gaba ɗaya, na kowane kabila, kowane yare, duk wani sai ka tambaya kullum ka Allah ka shirya wani gaba ɗaya su Allah ka shirya baki da azumi ne za ta mishi da ka kuskure. Malamai na mana Najeriya da mana gaba ɗaya, na kowane ɓangare, dukkan malaman mu ne, iyayen mu ne, duk da suke wa zuwa mana kai, Allah ka ba mu iko aiki da shi, inda suke kuskure Allah ka gafarta musu.